Sako yayi. Yayi, to ina canjin?
Wallahi mai gida, canjin nan ya faɗi.
Ya faɗi? Kai ka san darajar kuɗi kuwa?
200.
₦200? Ni ban yarda da wannan tsarin ba. Duk wani business da muke yi akan ₦200 ne yayi. 200 in ka tara ta so 20 nawa kenan? Idan ka tara ta ya zama so 50 nawa kenan? Kawai kuna ɓatar da kuɗaɗe, ba ku san muhimmancin kuɗi ba. Kawai.
Yanzu mai gida, kan 200 kama ne.
Inda abin da za ka yi ka yi.
Mai gida, a yi haƙuri dan Allah.
Ba fa haƙura zan yi da ita ba, saboda idan na yahe maka ita yau, to gobe za ka iya ɓadda 400 ma. An kusa biyan ka albashinka na wata 6 gaba ɗaya. To cikin albashinka za a cire.
Eh mai gida. A dai yi haƙuri mai gida. Mai gida, ka yi haƙuri dan Allah.
Ka fita min daga ofis na ce. Ka fita, fita min daga ofis. Ba ku san darajar kuɗi ba, ₦200. Ka ce ka ɓatar da ₦200 a wannan zamanin.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Welcome, welcome. How are you?
Fine.
How your work? Okay. Karaso?
Mai gida, ga saƙon nan na gama.
Okay. Yayi. Okay, yanzu duka an gama kenan? Gaba ɗaya kin yi arrangement ɗin, kin yi lissafin gaba ɗaya, komai ya zo a daidai?
Yes, duka na gama, yanzu kawai sa hannunka muke so ne saboda a tura musu, suna ta waya ne wallahi.
Okay, to ba damuwa. Na ajiye biron nan.
Ita na ban mamaki. Wai a ce akan 200? ₦200 fa. Mai gida mari masinja. 200 fa kaɗai.
Yanzu akan 200 mare. 200 to 200 ɗin sata ta yi ko a?
Ba sata ba. Kawai daga aikin shi fa ya jefar da canjin.
Ka san manajan nan bai da mutunci ba.
Kai dai bari.
Ka san ni ba rana akan wankin takalmi ya so ci
Da wannan karan ban san a samu matsala ba. A kula da aikin nan sosai saboda ban san a samu matsala. Shi short ko ya aka yi short sai kiga an samu matsala a kamfani. To saboda haka yadda ake business ɗin nan lafiya, ina fatan a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Ko ba haka ba? Ba matsala.
Mai gida, yanzu to ya batun wannan sabon kayan? Ka ga namu sun ƙare. Yanzu da za a samu, saboda na ga mutane suna ta kira na a waya ne.
Ok, ba damuwa. Dama already na kira wayansa, ban same shi akan layi ba saboda network ba shi da kyau. Amma babu damuwa, zan yi ƙoƙari ko ta wata hanya ce in yi ƙoƙari in tura kuɗin sai da za a samu a kawo mana kayan shaf shaf.
Ok, ba damuwa, na gode.
A Jiman, da Allah ki turo min masinja, daga nan kuma zan ba shi sako sai ya kai manaja.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya ɗan ƙaraso mana. Eh. Ya ina ka je ina neman ka tun da safe? Saƙon nan ne zan ba da saboda ka san kayan nan sun shigo, wasu sun shigo, wasu kuma za a kawo su daga baya.
Ok, to shikenan mai gida, ba damuwa.
Na tura zuwa bankin, to network ya ƙi tafiya. Kuma ni ina son kuɗin su je shaf shaf saboda kada mu yi delay kayan su ƙi shigowa. Yawwa. Kuɗi ne ga su. Ka gani? Naira miliyan 15. Naira miliyan 15 ne cif. Saboda haka aje a kai maza ka je ka kai musu. Ka gani?
Eh, mai gida.
Ina so ka je ka kai musu kuɗin nan. Kar ka tsaya wasa. Kar ka tsaya wasa saboda na san ka wani lokaci duk girman nan naka, amma akwai wani lokaci kana ɗan tsaya wasanni, ko ba haka ba? Saboda haka a garzaya a je a kai kuɗin nan. Yawwa. Madalla. Kai, ba ai kayan nan suka samu cikin sauƙi irin wannan, ai na ji daɗi. Wallahi za mu sha kasuwa, kasuwa za ta kama sosai. Wallahi. Allah ne ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'a. Bari in ƙoƙari ni ma in je in samu in yi sallah kafin lokaci ya kure.
To kasuwan ma gaba ɗaya ta tsaya cak. Wata za a higa gobe.
Eh, da gowar Allah. Ka duba da Allah da suka fi mana gida da Allah duk ba shara da Allah. Ni ba na son mutane kaza mai irin wannan wallahi.
Yanzu za a share ne?
Ito a share mana shi mana, ya za a su suna zama a guri amma ba za su iya tsaftace mana guri ba. Da Allah ka tattare man shi duka, ga ma can cikin budu da Allah kwashi ka je ka abin nan da Allah. Ba sauri ka abin nan. Wallahi inda sai ƙara man gida haka alƙur'ani na kore su. Da za su suna man wannan kazanta haka.
An gode.
Yawa, ka ga da Allah ga mata nan sun abin nan, in ka gama ka zo ka hada da ita duka. Sauri aka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wayo Allah na. Wayo Allah na. Yanzu albashi na na wata da nake tunani akan 200 ma ya mare ni, kuma yanzu ga kuɗin shi ya ɓata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo Allah na.
Duniyar yaƙi yana nan tafe tafe.
A duk lokacin da zalunci ya kai matuƙa gaya, tsanani da karsashin fara tunanin ɗaukar fansa ne ke zuwa. Ita kuma ɗaukar fansa ba ta da ƙa'ida.
Duniyar yaƙi yana nan tafe tafe.
Irin haka ce ta faru a wannan yanki namu. Ubayen daba suka mayar da yankin mace kwalkwalinsu, bindigogi suka zama kamar ruwan dare. Rayukan mutane kuwa zare su daga cikin mutane ya zama kamar abin wasa. Rashin fara tunanin ɗaukar fansa ne ke zuwa. Ita kuma ɗaukar fansa ba ta da ƙa'ida. Ana ɗaukar ta ne ta hanya mai kyau ko akasin haka. Da ya bayyana.
Daga kamfanin Saya TV Production.
Zamansu a cikin magarkama san bai yi ba, saboda suna rayuwar jin daɗi ne wacce ta fito wasu daga cikin mutane da yawa ma da suka zalunta.
Duniyar yaƙi yana nan tafe tafe.